Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na biyar, wanda ni Shirai Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Tun kafin su ƙarasa kan juna, sai kowannensu ya daka tsalle ya kai wa abokin faɗansa mummunan harin bazato. Cikin baƙin zafin nama sai kowannensu ya kauce wa harin, sannan suka duro a kan ƙasa. Kai idan ka gansu a wannan lokaci, sai ka yi zaton cewa Warshanu zai yi wa Hamkas ƙwaf ɗaya ya kashe shi. Take Warshanu ya dubi Hamkas ya ce, "Gaskiya wannan ranar sa'a ta ce, domin kuwa tuntuni nake son ganin bayanka, amma damar hakan ba ta samu ba. Don haka sai ka shirya wa mutuwa a cikin wannan fili, kuma a hannuna." Da jin wannan batu sai shi ma Hamkas ya yi dariya, shi ma ya ce, "To ai shi kenan, duk irin burukanmu ɗaya ne, don haka shirya wa taron mutuwa a hannuna." Kafin ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni Hamkas ya shammace shi, ya sake kawo masa wani wawan saran da takobinsa. In ba dan ya yi saurin kaucewa ba, da tuni takobin ya shafce masa wuyansa. Amma duk da haka sai da takobin ya shafce masa saman gashin kansa. Kafin Hamkas ya ƙara kawo masa wani harin, tuni shi ma ya sanya ƙafafunsa ya falli ƙafafun Hamkas duka biyun. Take Hamkas ya faɗi ƙasa cikin baƙin zafin nama. Hamkas ya gyara riƙon takobinsa, sannan ya daka tsalle ya kai wa Warshanu sara da nufin ya huda ruwan cikinsa da ita. Cikin baƙin zafin nama Warshanu ya kauce wa sukar da ya kawo masa. Ko da ganin wannan abu da ya faru, sai take 'yan kallo da suke wajen suka fara koɗa gwanayensu tsakanin Lamukas da Hamkas. Sannan ya yi alkafira ya miƙe tsaye zumbur tare da sharar takobinsa. Ya nufi Hamkas, suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar muni. Kai da gani ka san cewa ba wannan gasar ce ta fara haɗa su karo da juna ba, dole dai akwai wata ƙullalliya a ƙasan zuciyarsu. Ko da Lamukas ya ga wankin hula zai kai shi dare, sai ya kawai ya shammaci Hamkas, ya ɗebi ƙasa ya watsa masa ido. Take idanun Hamkas suka rufe, ya daina ganin abin da ke gabansa. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni Lamukas ya soka masa wuƙa a cikinsa ta faso ta gadon bayansa. Nan take wani gudan jini ya fita ɓurgu daga bakinsa. Ko da Lamukas ya ga ya sami wannan nasarar, sai kawai ya bushe da dariyar mugunta. Yana cikin dariyar ne kafin ya ankara, sai ji ya yi an jefo takobi ta cike ta cikin kansa ta faso ƙeyarsa. Take jikinsa ya ƙame kamar gunki. A hankali sai ya ga ba kowa ba ne ya yi masa wannan mugun kisan ba face Hamkas. Shi ma fuskarsa cike da murmushin mugunta yana cewa, "Ai baka isa na mutu a hannunka ba, sai dai mu yi mutuwar kasko ni da kai a tare." Duk su biyun suka faɗi ƙasa suna ta shure-shure har rai ya yi halinsa. Ganin irin wannan mutuwar mazajen faman ne ta sa gaba ɗaya mutane suka ƙara mai da hankalinsu cikin filin gasa domin ganin yadda za ta kasance a fafatawar gaba. Ba a daɗe ba sai alƙalin gasar ya sa aka sake kawo masa wasu jemammun fatun guda uku, waɗanda a cikinsu akwai rubutun sunayen jaruman gasa guda biyu, aka zube a gabansu, kowa ya ɗauki guda ɗaya. Waɗannan mutum biyun ba kowa ba ne face Warshanu da kuma Markus, sannan jaruma Marfuza, wacce da alama ita ce za ta kara da jarumin da ya nasara tsakanin mutum biyun. Take duk su biyun suka shiga cikin filin, su ma wani irin gudu mai kama da sauri-sauri, suna masu ɗaga wa 'yan kallo hannu tare da yi musu jinjina. Kai har suna haɗawa da tsalle-tsalle saboda yadda suka ƙagu da a ce su fara faɗan kamar ba ɗaya ne daga cikinsu yake dab da mutuwa ba. Shigarsu cikin filin ke da wuya, sai wani badakare ya buga ƙararrawar fara gasa. Take ƙarar ƙararrawar ta cika dodon kunni, hatta 'yan kallo sai da suka sa hannuwansu suka toshe kunnuwansu da su, su kuwa su Malkus babu abin da ya dame su. Domin zare makamansu kawai suka yi suka afka kan junansu suka kace mai da masifaffen faɗa cikin baƙin zafin nama, juriya da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne ba. Suna fara faɗan nasu ne suka hargitse tsakiyar filin gasar, ƙura ta tashi ta turnuƙe su, ya zamana ba a iya ganin su daidai. Ƙarar kalafkiyan makamansu kawai ake iya ji tare da tartsatsin wuta wanda yake tashi. Haƙiƙa idan ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, to abin ba zai yi kyau ba. Su kansu 'yan kallo sai da hankalinsu ya tashi suka mimmiƙe tsaye domin ganin yadda za ta kaya a tsakaninsu. Su kaɗai suka tafi da gaba ɗaya hankalin masu kallo saboda faɗan nasu ya zama abin al'ajabi.
Ganin yadda Warshanu ya fi Markus girman jiki da kuma murɗewa, shi kuwa Markus ya kasance matashin saurayi, amma ya hana Warshanu samun damar da zai yi galaba a kansa. Ba komai ya janyo hakan ba face tsananin zafin naman da yake da shi. Su kansu 'yan kallo sun yi mamakin irin wannan zafin naman nasa. Ko da suka shafe wasu sa'o'i suna wannan kafsawa, sai faɗan ya canja launi, domin dukkansu sun fara haɗa wa junansu jini da majina, amma sai kaga sun shanye dukan kamar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne ba. Ba komai ne ya janyo haka ba face dukkansu sun kasance karta sun karce a tsakaninsu. Tuntuni sun sha haɗuwa a baya suna fafatawa don ganin sun hallaka ɗaya daga cikinsu, amma damar hakan ba ta samu ba. Ba komai ne ya haddasa wannan gaba a tsakaninsu ba face wata rana sa'ad da suka shiga daji farauta, sai suka ci karo da wata ƙatuwar barewa. A wannan lokaci kuma su ma shi ne farkon haɗuwarsu, domin dukkansu farauta ce sana'arsu, don haka ba su saba da juna sosai ba. Da ganin wannan barewa, sai duk su biyun suka bi ta da gudun gaske domin su ƙure mata gudu su kama ta. Ita dai wannan barewar ta saba haɗuwa da mafarauta iri-iri, don haka ta saba yin gudun ceton rai. Don haka ko da ta ga su Warshanu sun biyo ta, sai ta falfale da ƙafafunta ta ruga da gudun gaske. Su kuma suna biye da ita. Ho ho, nan fa aka kasa mahaukacin tseren gudu a tsakaninsu. Duk inda barewar ta ɗauki ƙafarta, nan su ma suke sauke nasu ƙafafun. Tazararsu ba ta wuce taku ɗaya ba, kai har sai da suka wuce dajin da suke ciki, suka ƙara nausawa wani dajin da yake gaba da nasu. A wannan lokaci sun gaji liƙis daga su har barewar. Ko da Markus ya ga cewa yana ɓata lokacinsa ne wajen bin wannan barewa, kawai sai ya ɗana kibiyarsa a jikin baka, sai ta tsakiyar cikinta ya harba. Take kuwa kibiyar ta tafi da gudu ta huda tsakiyar cikin barewar, ta faɗi ƙasa matacciya. Cikin murna duk su biyun suka ƙarasa suka ɗauki barewar suka gura ta. A wannan lokaci yunwa ta gama kama cikinsu, kamar ransu zai fita saboda yunwa da kuma ƙishirwa. A sannan ɓattar ruwansu ta yi karkaf. Ko da Markus ya ga haka, sai ya miƙe ya ɗauki takobinsa tare da ɓattar ruwansa, kuma ya karɓi ta Warshanu ya tafi nemo musu ruwan da za su sha. Sai da ya gama zagaye dajin da ƙyar ya samu korama guda ɗaya ta ciko battocinsu da ruwa ya dawo. Ko da dawowarsa inda suke zaune, sai ya tarar Warshanu ya tattara gaba ɗaya naman barewar da shauran kayan da Markus ya bari, ya sace su ya gudu da su. Tun daga wannan rana gaba ta shiga tsakaninsu. Duk inda suka haɗu ba sa taɓa rabuwa sai sun haɗa wa junansu jini da majina. Ko da suka shafe sa'o'i suna wannan fafatawa, sai kawai suka ja da baya taku huɗu suna nazarin junansu. Daga can kuma sai lokaci guda sai suka daka tsalle a sama, suka kai wa junansu mummunan hare-hare. Take kuwa duk su biyun suka yi ragas, kowa ya samu nasarar sare wa junansu kawuna. Take kuwa duk su biyun suka rikito ƙasa matattu. Ko da ganin irin wannan mummunan mutuwa suka yi, sai duk 'yan kallo suka miƙe tsaye zumbur saboda tsananin mamakin irin wannan al'amari. Take filin gasar ya cika da kace na ce ɗin mutane sakamakon ganin yadda ƙarshen wannan gasa yake, domin ta riga ta bayyana cewa jaruma Malfuza ita ce za ta kara da Sarki Aryan wanda ya saba lashe nasarar gasar. Idan har aka ci gaba da gasar a haka, to dole babu wanda zai nasara a cikin gasar, sai dai su yi ragas da shi. Wannan shi ne dalilin da ya haddasa wannan hayaniya a cikin fili. Ba su yi shiru ba sai da suka ji an buga ƙararrawa, sannan kowa ya dawo hayyacinsa. Suka yi shiru kamar mutuwa ta gifta ta tsakiyarsu. In ban da sautin numfashi, babu abin da kunnuwa ke sauraro. Daga can sai alƙalin gasa ya miƙe ya kalli 'yan kallo ya ce, "Ya ku jama'ar wannan guri, dukkanku kun ga abubuwan da suka faru da idanuwanku. A cikin jaruman wannan gasa babu wanda ya rage face jaruma Malfuza, don haka ita ce wacce za ta kara da mai girma Sarki Aryan. Duk wanda ya nasara a cikinsu shi ne wanda ya lashe nasarar wannan gasa, kuma shi ne zai karɓi kambunta." Kafin ya gama jawabin da yake yi, tuni jaruma Malfuza ta shiga tsakiyar filin gasar ta tsaya, hannunta kuwa riƙe da wata zabgegiyar takobi mai matuƙar kaifin gaske. Haƙiƙa jaruma Malfuza kyakkyawar budurwa ce mai ƙira mai kyau, domin ta kasance fatar jikinta wankan tarwaɗa ce, ƙugunta a cike yake, tana da gashi wanda ya zuba har ƙasan kafaɗunta, idanuwanta farare ne sol da kuma ɗigon baƙi a tsakiyarsa. Haƙiƙa Malfuza kyakkyawa ce a bar faɗa, amma duk da kyawunta, Gimbiya Walisa ta fita, domin ita fara ce fatarta amma farin ba mai haske sosai ba. Gashin kanta ya sauka har wajen mazaunanta, saboda haka ne ma yasa take ɗaure shi a gadon bayanta, sannan kuma ta fi jaruma Malfuza tsawo. A daidai wannan lokacin ne shi ma Sarki Aryan ya miƙe tsaye ya sauko daga kan karagar mulkinsa.
Sannan ya cire hular sarauta da take kansa tare da cire doguwar alkyabbar da take jikinsa. Take sai ga siffarsa ta bayyana cikin shigar wani irin jan sulken yaƙi tare da wasu jajayen adduna guda biyu waɗanda ya ɗaure su a saman kafaɗunsa. Ƙafarsa kuwa tana sanye da wani irin farin takalmi wanda ya zo masa har ƙasan gwiwarsa. Kallo ɗaya za ka yi wa Sarki Aryan kasancewa dole ne ya kasance jarumin gaske kuma sa maza gudu, duk da cewa jikinsa a rufe yake cikin sulke, amma hakan bai hana ganin irin murɗaɗɗiyar surar jikin da yake da ita ba. Daɗin daɗawa kuma ga baiwar kyawun da Ubangiji ya yi masa. Ko da gama cire alkyabbar da take jikinsa, sai ya nufi cikin filin gasar yana wata irin tafiyar ƙasaita kamar toron giwa. Nan fa 'yan kallo suka daɗa rushewa da ihu suna masu yi masa kirari, yayin da makaɗa suka fara yi masa kirari suna zuga shi. Ko da ya shiga cikin filin gasar, sai ya ja tunga ya tsaya yana mai fuskantar jaruma Malfuza. Tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 6 ba. Suka tsaya suna kallon kallo a tsakaninsu da ita tare da zagaye junansu riƙe da makamansu a hannuwansu. Daga can kuma sai suka yi kukan kura suka afka wa junansu da mugayen hare-hare waɗanda suka haɗa da sara, suka, naushi da bugu hannu da ƙafa, sai ka ce iblisai. Ho ho, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rana ba ta ƙarya, domin kuwa gashi a zahiri ta bayyana. Waɗanda suka biya kuɗi domin ganin irin jarumtakar da Sarki Aryan yake da ita sun fara more kuɗinsu da suka zuba domin kallon wannan gasa. Suna faɗan ne cikin nuna salo da ƙwarewa. Tabbas jaruma Malfuza ita ma ta cika jarumar gaske wacce ta saba shiga gwagwarmaya a rayuwarta. In ba don haka ba da tuni Sarki Aryan ya sami galaba a kanta, domin ya fi da ƙarfin damtse nesa ba kusa ba. Abu ɗaya ne kawai yake taimakonta har take iya yaƙi da shi, wannan abu kuwa ba komai ba ne ba face ita ta kasance mace ce mai zafin nama da kuma juriyar wahala. Don ba don haka ba da tuni Sarki Aryan ya sassaƙa ta da addu'an da suke hannunsa saboda ƙarfin saran da yake kawo mata. Haka shi ma lokuta da dama sai ya yi da gaske yake iya kare harin da take kawo masa saboda tana da matuƙar shammace. Amma wani abu guda shi Sarki Aryan ya fuskanta dangane da ita jaruma Malfuza. Wannan abu ba komai ba ne ya face duk da cewa shi yana kai mata hari ne domin ganin ya raba ta da numfashinta, sai ya ga ita ko kaɗan ba ta kai masa harin da zai rasa rayuwarsa. Sai dai ma ya ga tana yi masa wani irin tattausan murmushi wanda shi kansa ya kasa gane dalilin murmushin nata. Har ya tambayi kansa cewa shin wannan murmushin da take yi mini na raini ne ko kuma na soyayya, domin kuwa jiya ma ya ga ta yi masa irinsa sa'ad da aka tashi daga zagayen farko na gasar. Amsar da ya kasa baiwa kansa kenan, kuma ya ji gaba ɗaya bai amince da wannan murmushin da take yi masa ba. Don haka sai ya ƙara zage damtsansa wajen kai mata mugayen hare-hare masu ƙarfi wanda in ba don tana da juriya ba da ba za ta iya kare hare-haren nasa ba. Hakika Sarki Aryan jarumi ne wanda ya amsa sunansa jarumi. Ai kuwa yana canja salon faɗan nasa, sai nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya rikita jaruma Malfuza. Tun tana iya mai da martani har ta kasa, ya zama cewa ƙoƙarin kare kanta daga mutuwa kawai take yi. Ko da 'yan kallo suka ga irin wannan ƙarfi irin na Sarki Aryan, sai nan take suka fara ziga shi suna yi masa kirari, suna ziga shi kan cewa shi ne kaɗai jarumin da babu kamar sa a wannan nahiya. Har suna ikirarin cewa idan akwai wani jarumin da ya rage ya fito su gan shi. Haka dai suka yi ta masa kirari kala daban-daban, wanda hakan ya sa Gimbiya Walisa wacce take cikin 'yan kallo ta ji wani irin kishi ya turnike ta. A can tsakiyar filin gasa kuwa tuni Sarki Aryan ya gama samun galaba a kan jaruma Malfuza, domin har ya tara mata jini a jikinta. Tun tana iya kare farmakinsa har ta kasa, domin takobin da ta faɗi ƙasa. A can gefe ɗaya cikin zafin nama Sarki Aryan ya sa ƙafarsa guda ya doke ta da ita, take ta yi sama saboda ƙarfin dukan ta faɗi can gefe ɗaya, yayin da wani gudan jini ya fita daga cikin bakinta. Kawai sai ya zo daidai kanta riƙe da takobinsa ya tsaya yana kallon kaifin takobin, ya kalle ta ya ce, sai ki yi haƙuri 'yar budurwa, mugun nufin da kuka shigo da shi cikin wannan birni duk na yi maganin su, don haka ke kaɗai ce kika rage, kuma zan ƙaddamar da hukunci a kanki. Ko da Malfuza ta ji abin da ya faɗa, sai ita ma ta yi murmushin ƙarfin hali irin wanda ta saba yi masa a baya, sannan ta ce, to me kake jira? Ka yi sauri ka kashe ni, ko ba komai zan zama mai matuƙar farin ciki kan cewa na mutu a hannun masoyina wanda zuciyata ta daɗe tana nutsewa a cikin soyayyarsa. Ya kai wannan sarki, ka sani cewa ba na shiga wannan gasar don burin samun dukiya ba ne, na shiga ne kawai don na sami damar da zan furta soyayyata a gare ka. Don haka ina mai roƙonka da gaggauta kashe ni idan har ka san ba za ka karɓi soyayyata ba, don ruhina ya kwanta cikin jin daɗi. Ka sani babban farin ciki na shine kashe ni da tafin hannunka.
Ko da jin kalamun da ta faɗa, sai Sarki Aryan ya kurara ihu cikin ɓacin rai, ya ɗaga takobin sama da nufin ya sare mata kai. Ba zato ba tsammani sai gaji an dako tsalle daga cikin 'yan kallo a sama, an jera masa zafafan duka da ƙafafu a tsakiyar ƙirjinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya baya taka zai faɗi, amma sai ya sa hannuwansa ya tare, bai yadda ya faɗi ƙasa ba. Sannan ya miƙe ya jiyo don ganin wanda ya masa wannan mummunan dukan. Shin wane ne ya daki Sarki Aryan? Shin Sarki Aryan zai karɓi soyayyar jaruma Malfuza? Wanne hukunci za a yanke wanda ya daki Sarki Aryan? Shin ina Gimbiya Walisa? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyi sai mu haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. To jama'a, kar ku manta kun saurari littafin Zubar da Jini, littafi na 5, wanda ne shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada fa a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Mun bar ku lafiya.